ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau tana magana ne akan wato talakawa da kuma buƙatar da akwai ga musulunci na taimaka musu, musamman cikin irin wannan lokaci. Muna cikin wata wanda aka buƙata a yi taimako a cikin shi, kuma muna da masu buƙatar taimakon da yawa, su suka fi yawa bisa ga masu taimakon. Talaka ba Allah ba ya so na yana ba shi yasa ya bari cikin talauci ba. Kai da Allah ya wadatar da kai, ba son ka Allah ya yi ba shi yasa ba ka wadata. Allah yana ba da duniya ga wanda ya kaso da wanda ba ya so. Imani Allah bai ba da shi sai ga wanda ya kaso. Amma duniya kafiri ana ba, an ba Fir'auna, gungurmin kafirin da Allah ya faɗi girman kafircin shi a cikin duniya. Allah ya kawo duniya ga lema mishi. An ba kafiri Ƙaruna, aka ba shi kuɗin da Allah ya faɗi kuɗin cikin Alƙur'ani. Ma inna mafatihahu latanu bil usba, makullayyan dukiyar shi kawai jama'a da yawa ba su iya ɗauka. Kaga Allah ya lema mai dukiya. Allah yana ba da mulki ga muminai, yana ba su ga arna. Duk kun ga misali a lokacin kuma bayan abin da ya gabata can lokacin su Fir'auna da sauransu, kun ga misali kuna raye, Allah ya ba kahiri mulkin Najeriya kuma ya yi mulkin, ba kafiri ma guda ba. Don haka Allah na iya ba da mulki ga kafiri kamar yadda yake iya ba su ga musulmi. Yana iya ba da mulki, dukiya ga kafiri kamar yadda yake iya ba musulmi. Abinda Allah ka ba suwa ga wanda ya kaso shine imani. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku rinka taimaka ma talakawan nan da kun san talaucin su, kun san buƙatar su, kuma kun san imanin da suke tattare da shi, kun san suna cikin buƙata. Da yawa fa wanda ka yi yini da azumi, abin buɗe baki ya buwaye shi, abin buɗe baki sai ya buwaye shi. Suna nan da yawa. Kai kuma ka zo an soya maka naman kaji, an yi maka farfesun hanjin rago, an yi maka mi, duk dai ga sunan, an yi dambun kifi, an yi mi. Ka zauna ka ci, ka san talakan da duk da kunun da ya kasha ya buwaye shi, don bai da geron da za a mai kunu, bai da shi. In ɗan kasuwa kake kuma, ka tsala kayayyakinka na kasuwanci don ɗaya wata mai alfarma ya zo, don ɗaya ana cikin watan daraja, watan Ramadan, kai kuma sannan ba ne ɗinka ka tashi da musibarka. Wajibi ne mu rinka taimaka ma 'yan uwan musulmi ko da da sassauta musu kayayyaki ne. 'Yan uwa musulmi, Allah ya ba da umarni ya ce ku yi taimako a kan albirru wa taqwa. Duk abin da yake mai kyau to ku yi taimako a kan shi, da kuma duk abin da yake cikin tsoron Allah yake. Amma ga ku taimaka akan abin da yake saba ma Allah ne da tsallake iyaka. Yan uwa musulmi, wannan wata wata ne na buƙatar taimako, ku yi taimako a cikin shi. Wanda ya kasance mawadaci ya dace ko ya zan wajibi ya taimaka ma talakawa. Don me? Talaka yana cikin bayan Allah muminai waɗanda Allah ka son su, kuma manzo Allah na son su. Allah na son talakawa, manzon Allah na son talakawa. Tabbas hadisai da yawa sun tabbatar da haka. Allah na son talakawa, manzon Allah yana son su. Gakkarin ƙayyama talaka kallon banza, shi ba kowa ba, shi a kowan, shi a kowan, kai abba kowa ba, kai da kaka ganin kai a kowa din. Akwai hadisin.
Abul Abbas Sahal bin Sa'ad Sa'idi, Allah da shi, yake cewa wani mutum ya biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake biyawa wajen Annabi, akwai wani mutum wurin Annabi zaune, wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake tambaya wannan mutum, ya ce, kai, ni an ra'ayinka game da wancan mutum? Wani mi kake gani game da shi? Wani babban mutum ne, wani babban mutum ne mai jin kanshi, yana cikin ainihin wata kama ta izza. Sai Annabi ya tambayi wannan bawan Allah da azzaune wurin shi, ce mi an ra'ayinka game da wannan mutum? Sai ya ce, ai wannan mutum ne yana cikin maɗaukakan mutane, yana cikin manya-manyan mutane, babban mutum ne. Kuma wallahi wannan ya cancanta idan ya nemi aure ko gidan wane a bashi aure, ya cancanci in ya nemi aure a bashi. Sannan in ya nemi wata alfarma, duk wanda ya kamun kafa da shi ya nemi wata alfarma, lalle ne a mai alfarma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shu, ya ƙyale shi. Ana nan jim sai ga wani mutum shi kuma wani talaka sai biya. Sai manzo Allah koma tambayar bawan Allah na ya ce, mi an ra'ayinka game da wannan mutum da ya biya yanzu? Ya dube shi ya ce, kai manzo Allah, wannan wallahi wani mutum ne yana cikin talakawan musulmi, talaka ne. Kuma wallahi wannan ya cancanci in ya nemi aure ba za a ba shi aure ba, ba amma kallon shi irin wanda aka kora ne ga ƙohohin mutane. Isko shi bakin garka ka kai ba ne wuri me kake nan? Sannan in ya nemi aure, in ya nemi wata alfarma, da zai nemi wata alfarma ba za a yi mai alfarma ba. Kai, in ma yayi magana ko sauraren shi ba ai, bai ma da matsayin da ya kamata a saurari maganar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kaga wannan na farkon wanga mutum talakan gada ya biyo daga baya, wallahi yahi a cika ƙasa daga misalin wancan babban da kake gani babban mutum ne. Ƙasa cike, duk ƙasar duniya fa a cika ta da irin wancan babban da ka gani babba. Wallahi wanga talakan da ka ganin ba kowa ba duk yayi su. Ashe kun ga darajar talaka ba karama bace a wurin Allah. Manzon Allah ya san darajar talakawa. Allah ya san darajar talakawa. Ba dan bai son su ya hana musu wadata ba. Yana son su, jarabawa ce kawai Allah ya jaraba su ya gani, ya ga hankulin su, ya tattara musu lada mai yawa, ya tanada musu ko a aljanna kamin mawadata su shiga aljanna sai talakawa sun daɗe cikin aljanna ko shekara 50 ko 70. Kamin mawadata a gama hisabi tukuna. Kai baka da komi da za a yi ma hisabi, shiga ɗaya za ka yi aljanna. Baka da dukiya, tunda Annabi ya ce ƙahon ba su gushewa ranar alkiyama, sai an tambaye shi daga abubuwa guda huɗu kuma sai ya yi bayani. Cikin abubuwan nan guda huɗu akwai dukiyar shi, ina ya samu ina ya kashe. Kaga akwai aiki. Wanda ya tara dukiya da yawa akwai aiki kamin ya bar wurin gaban Allah. Naira naira in ta shigo, ina wagga ta shigo, wagga ina ta shigo, wagga ina ta shigo, wagga ina ta shigo, sai bayanin kowace naira da ta shigo shi, ina ta shigo, ta wace hanya. Ya ƙare kuma ya bayani ina sa, ina ta fita. Shigowar dukiya da fitar dukiya duk sai an tambaye mutum. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halal hisabi, haram azaba. Yan wa musulmi, Yana daga cikin abin da ke nuna falalar talakawa, akwai hadisin Abu Hubaira Aiz ibn Am al-Muzanni, wanda yake yana daga cikin ahlu bai'atir Ridwan, Allah da shi, ya ce Abu Sufyan, kun san Abu Sufyan shugaban mushrikan Makka, shugaban Qurayshawa, shi a shugaban mushrikan Makka kamin musulunta shi. Wata rana sai ta yi Madina, ya zo ya samu talakawa, akwai Salmanul Farisi, akwai Suhaib, akwai Bilal. Waɗanga manya-manyan talakawa ne daga cikin talakawa musulmi waɗanda Allah ya bungula musu imani cikin zukatansu, amma kuma ga talauci. Da sun gane shi suka ce kai, shi yana tare da wasu jama'a ba, shi Abu Sufyan yana tare da wasu jama'a. Sai suka ce kai, ma akhadha suyufullahi min aduwwillahi ma akhadhaha. Suka ce kai, wallahi takubban Allah har yau ba su ɗebe haƙƙinsu ga maƙiyan Allah ba. Sun ƙyacewa Allah shi ba mu sa'a. Har yau takubban Allah suna nan da haushin maƙiyan Allah. Abubakar Siddiq shi ko yana ganin an ci huskar su. Abubakar Siddiq yana ganin an ci musu huska, duk da suna kafirai bai kamata a ci musu huska ba, kuma ga su sun zo garin musulmi har sun kai, har sun zo majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam, amma a wurin manzo Allah baya wurin. Ga su an ci huskar su. Sai Abubakar Siddiq ya ce yanzu kuna faɗan wannan ga shehin Qurayshawa kuma shugaban Qurayshawa, babban mutum ne, bai kamata ku mai irin wannan magana ba. Sai zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba shi labarin abin da ya faru. Kusan duk abin da ya faru ana gaya ma shugaba abin da ya faru, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya tafi wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya faru. Abu Sufyan ya zo cikin wasu jama'a, amma muna tare da Suhaibu da Bilalu da Salmanul Farisi, sun ka ce takubban Allah hayyo ba su riƙe haƙƙinsu ga maƙiya Allah ba. Kuma Abu Sufyan yana ji. Da ya gaya ma annabi haka nan sai ce ya Aba Bakarin la'allaka aghdabtahum. Sai ce Abubakar kila ka bata musu rai ba, ko ka husanta su, maganar ga taka kila ta sa su hushi, kila ransu ya ɓaci. Talaka bawan Allah ba a so a bata ma talaka rai, in ba mutumin banza ba, ba wanda ka so ya bata ma talaka rai. Ka dubi talaka kamar haki, ba ruwanka da shi, shi ba kowa ba ne. Jinin talaka ya zan banza kamar jinin kuda, kamar jinin kyashi, kamar jinin kaji, saboda talakawa ne. Kashe-kashen da an ka hito ana yi, wallahi inda manya na aka kashewa da magana ta kare tun da dai. Inda manya na aka kashe, da rikicin da aka yi a ce an samu gwamna guda 5 an kashe Najeriya, an samu mataimakin shugaban ƙasa an kashe, an samu sarakunan gargajiya an kashe wasu, an ɗauke uwayen wasu. Uwa ta yana can gaban da abin yan bindiga, uwar sarki na wurin yan bindiga, uwar gwamna na wurin yan bindiga. To wallahi inda manya-manyan mutane ne ake kashi, da matsalar ba ta kawowa yau. Amma waɗanda aka kashi an ɗauki ba kowa ba ne, talakawa ne a cikin ƙauyukan, suna neman abin da suka ci, suna bauta ma ubangijinsu. Don haka ko an kashe su an kashe banza, ko hankali ma bai tashi. Wanga iyaka ya hau jirgi ya tafi wurin yawon shi. Yanzu magana hawan jirgi ai ta kare ko? Dama kuɗin mu na aka hawan jirgi da su, to haka hau jirgi ka ta yawo.
Jirgin leda. Yanzu in dai hawan jirgi a yawo gaskiya na, to yanzu ka ci gaba da yi mu gani. Dama kuɗinmu na haka yawo da su. Kuma Allah bai ƙyale zalunci. Inna Allah yumlilu zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Ai Allah ta'ala la kai ma zalimi iya kama shi bai kucewa. Yau kai kan Allah ma ta'ala ka daɗe kana yi, amma kuma yanzu Allah ya kama ka. Kuma baka kucewa. Sauran kamu muka jiran Allah ya maka damƙa, babbar damƙa, kaga kanka ba kowa ba. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar, Abubakar, ko ka husanta su? Annabi ya ce la in kunta agadabtahum laqad agadabta rabbaka. Ku ji magana mai girma. Ya ce Abubakar, in ka husanta waɗannan talakawa fa, wallahi ka husanta Ubangijinka. Ashe kaga ko husan in dai Abubakar Siddiq wanda yake shine mafi daraja cikin wannan al'umma bayan annabinta, aka ce in ya husanta talakawa ya husanta Allah. Ka ji duk darajar da aka Abubakar Siddiq. Annabi ya ce wallahi in ka husanta talakawan nan, wallahi ka husanta Ubangijinka. Da sun yi hushi saboda magana da kai musu, to wallahi Allah ya hushi da kai. Talaka ya kwana cikin bakin ciki, an kama uwa tai, an kama uba ne, an kama ɗa ne, an ƙone gida ne, an raba shi da dukiyar shi, an raba shi da garin su. Ya kwan cikin bakin ciki, kai kuma hakka dubi cewa Allah zai ƙyale. Kuma kai Allah ya sa haƙƙin tsaron jini ne da dukiyar shi da rayuwa tai da lahiya tai, kai Allah ya sa haƙƙin ka tsare shi. Kuma ya zan kai ko oho kai biris da shi kai hita batun shi. Kuma kana ganin ba komi ba ne. Kun san abin da Abubakar Siddiq yayi? Sai garsa ya maza ya koma wajen su da sauri, sai ce ya ikhwata agabtukum, ya ce ƴan uwana na husanta ku, maganan nan da na yi muku ɗazu ta ɓata muku rai, kun yi hushi. Fa qalu la yaghfiru Allahu lak, suka ce a'a ba mu yi hushi ba, Allah ya gafarta ma ya yahe maka ya ukhayya, ya kai dan uwa. Sannan hankalin Abubakar Siddiq ya kwanta. Ashe talaka daraja gare yan uwa. Duk wanda ya samu abin da ya kai ya rinka taimaka ma talakawa. Da ka taimaki talaka Allah zai taimaka ku. Wallahi wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah na taimakon bawa muddin bawa yana taimakon dan uwan shi, ko Allah zai taimake shi. Saboda haka watan nan akwai buƙatar taimako duk shekara. Kusan wannan shekara ta taho da matsaloli ƙwarar gaske. In Allah ya baka dukiya, kana so Allah ya sa ma dukiyarka albarka, ka samu talakawa ka taimaka musu. Ka samu talakawa ka taimaka musu, sai Allah ya taimake ka. Ayoyi da hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya kai duga dugan mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، قال الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إخوة الإسلام، إن هذا الشهر شهر معاونة فتعاونوا، ومن كان غنيا ينبغي له أن يعين الفقير، فإن الفقير من عباد الله المؤمنين يحبهم الله ورسوله. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال لرجل عنده جالس: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإسلام، إن مما يدل على فضل الفقراء حديث أبي هريرة عائذ بن عمرو المزني، وهو من أهل بيعة رضوان رضي الله عنه، أن أبا سفيان أتى على سلمان الفارسي وصهيب وبلال في نفر، فقالوا: ما أخذ السيوف الله من عدو الله ما أخذها. فقال أبو بكر رضي الله عنه: أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم، لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك. فأتاهم فقال: يا إخوتا، أغضبتكم؟ قالوا: لا، يغفر الله لك يا أخي. رواه مسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.